'Yan sandan Najeriya sun kashe wani jagoran 'yan fashin daji da ake kira Jauro Daji da kuma wasu mabiyansa ɓarayi a jihar Neja. Jaridar PR Najeriya da ke da kusanci da jami'an tsaron Najeriya ta ce, majiyoyi daga rundunar 'yan sanda da suka tabbatar da lamarin sun ce an yi wa 'yan fashin ne kwanton ɓauna a daji kuma suka yi nasarar kashe ƙasurgumin ɗan fashin da mabiyansa. Sannan kuma ma dai an ƙwato babura 10 daga hannun waɗannan 'yan fashi. A cewar majiyar, 'yan sanda sun yi amfani da sahihan bayanan sirri sannan suka yi wa 'yan fashin kwanton ɓauna a lokacin da suka yi ƙoƙarin tsallaka rafi a cikin daji. Wani jami'in leƙen asiri da aka ambato ya ce haɗin gwiwar 'yan sanda da 'yan banga na yankin ne suka kashe Jauro Daji da kuma gungun 'yan fashinsa waɗanda ke shirin yin garkuwa da mutane a wani ƙauye. Majiyar ta ce Jauro Daji, wanda ya sha jagorantar hare-hare a ƙauyuka da makarantu, shi ke jagorantar tawagar 'yan fashin masu yawa da ke kan babura. Rundunar sojojin saman Najeriya sun yi lugudan wuta akan wasu gungun 'yan bindiga da ke yunƙurin kai hari a wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Shinkafi. A ranar Lahadin da ta gabata, 29 ga watan Agusta, shekara ta 2021 da kimanin ƙarfe 2 na rana, aka samu bayanin cewa 'yan bindiga sama da 100 sun mamaye wata makaranta a ƙauyen Gidan Rijiya a garin Galadi, ƙaramar hukumar Shinkafi da ke jihar Zamfara. Nan take jirgin yaƙin Alpha Jet da ke hannun Operation Hadarin Daji ya tashi ya kai farmaki a yankin. A dalilin haka ya kashe tulin 'yan bindiga ya rugurguza makamansu. Haka kuma ma jirgin ya yi ɓarin wuta a tsaunukan Halilu Tubali a jejin Sububu. An ci nasara a duka waɗannan hare-hare ba tare da an yi wata asara ba face wani gini da aka rusa. BBC ita ce ta ruwaito wannan labari. Ƙasar Amurka ta ci alwashin tona asirin masu ɗaukar nauyin ƙungiyar ta'addancin Boko Haram. Jaridar Punch ta ruwaito cewa ƙasar Amurka ta bayyana shirinta na tallafawa Najeriya domin a gano waɗanda suke hura wutar ta'addanci a ƙasar nan. Jakadar Amurka a Najeriya mai suna Mary Leonard ta ce akwai maganar nemo masu ɗaurewa Boko Haram gindi. Mary ta bayyana wannan a ranar Litinin 30 ga watan Agusta shekara ta 2021 yayin da ta gana da manema labarai a garin Abuja. To ‘yan uwa, menene ra'ayoyinku game da wannan shiri na ƙasar Amurka wajen taimakon Najeriya domin murƙushe ayyukan ta'addanci a ƙasar? Ya kai ɗan uwa, kamar yadda kake ɓata lokaci wajen jin labaran hayaniyar duniya, me zai sa ba za ka iya ɓata lokacinka ba don jin zancen fiyayyen halitta Annabin Rahma sallallahu alaihi wasallam? Sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Abbas ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas. Ni'imomi guda biyu mutane da yawa ababen dokar hanci ne a cikin su. Manzon Allah ya ce as-sihhatu wal faragh, su ne lafiya da samun dama. Al-Imam al-Bukhari shine ya rawaito wannan hadisin a cikin Kitabur Riqaq, hadisi mai lamba 6412. Malamai masu sharhi suna cewa ma'anar wannan hadisin shine Allah subhanahu wata'ala ya yi wa ɗan adam wasu ni'imomi manya-manya guda biyu, amma kuma mutane da dama suna tozarta wannan ni'ima da Allah ya musu. Waɗannan ni'imomi guda biyu su ne as-sihhatu lafiya, wal faragu da samun dama, wato lokacin da Allah ya baka a cikin rayuwarka. Abin da ake nufi da maghbunun fihi ma kathirun minan nas, mafi yawan mutane ko kuma mutane da yawa suna dokarwa kansu hanci. In an ce dukan hanci, mutum ya je kasuwa ana sai da abu akan ₦100, amma a ce masa 1000, ya ɗauki 1000 ya ba da, kaga an dokar masa hanci kenan. Ko kuma mutum yana da kadara wacce kimarta misali ta kai ₦500 ko 1000, sai a ce masa ₦10, sai ya kamshi kuɗin ya ba da. To kaga wannan shi ma dukan hanci ne, kamar yadda Allah ya misalta hakan a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce zalika yawmut taghabun, ranar alkiyama ranar dukan hanci ce, ma'ana ranar da ainihin wato ko mutum zai ga irin asarar da ya tafka a rayuwarsa ta duniya. Ko kuma ranar da 'yan aljanna za su daki hancin 'yan wuta, ta yanda 'yan wuta ɗin suka zaɓi rayuwar duniya akan ta lahira, su kuma 'yan aljanna suka zaɓi rayuwar lahira akan ta duniya. A ranar 'yan wutar za su shiga wuta, 'yan aljanna za su tafi aljanna, sai Allah ya kira wannan rana da zalika yawmut taghabun. Abin nufi dai a nan da Allah ya ce ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas, ni'imomi guda biyu mutane da yawa ababen dokar hanci ne a cikin su. Ana nufin Allah subhanahu wata'ala ya ba wa ɗan adam ni'imar lafiya da ta lokaci, amma kuma mafi yawan mutane suna ƙarar da lafiyarsu a cikin abin da ba zai fushe su ranar gobe alkiyama ba. Yayin da cuta ta mamaye su, sai su zo suna da na sani, ina ma tun ina da lafiya na kyautata. Haka Allah ya ba wa ɗan adam lokacin da zai gyara ya bi Allah, amma kuma ya ƙi bin Allah, sai ranar da ya mutu, wato lokacinsa ya ƙare ko ya tsufa, sai ya dawo yana da dama, ina ma a ce na gyara tun kafin in mutu ko tun kafin in tsufa.